Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin mathematics. A yau topic namu shine number line. Idan aka ce number line, wani layi ne da aka zana wanda yake ɗauke da duk nambobin da akwai, ma'ana akwai 1, 2 har zuwa ba iyaka millions, haka kuma akwai minus 1, 2 shi ma har zuwa minus million, ma'ana hagu da dama. Ana amfani da wannan number line ɗin ne wurin misali yin addition ko subtraction, ko kuma mu ce wurin kwatancen, misali za su gaya maka yadda ake addition da subtraction ta kwatance da wannan number line ɗin. So idan zan zana mana number line, sai in yi abu kamar haka. Sai in ce wannan shine line, kuma mu sa shi straight. Wannan shine line. Sai a ce sai mu zana wurin zero. Wannan wurin sai mu ce zero. Ta gefen nan sai mu ce 1, 2, 3, 4. Sai mu ce nan muna da 1, 2, 3, 4. Ta ɗayan gefen ma sai muna da minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. So sai mu sa minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. To don haka wannan layi ɗin ba wai na nufin a'a ya ƙara iya nan ba ne, a'a, za ka iya jan shi ya yi gaba, ka je har ka rubuta nambobi, mu ce ma a ce ka kai wurin millions, duka zai ɗauka har gaba da millions. Ma'ana wannan layin baya ƙarewa. Misali yanzu a ce kai ne kake irge ka kai miliyon 1. So don ka kai miliyon, kaga ba wai ya nuna irgen ka ya ƙare ba ne. Kaga ko biliyon ka kai, za ka ƙara gaba. To shi ma haka wannan layi ɗin, misali a ce ka kai har a mu ce biliyon, trillion, in kana so zaka ci gaba da irge, to haka zaka ta jan wannan layi ɗin, ba shi da iyaka. Shi yasa aka gaya mishi yana da infinite end, ma'ana baya ƙarewa. So nan kaga za mu ce nan ma muna da minus 5, minus 6, minus 7, mu ce ya kai minus 8. Bari mu bar shi a iya minus 8 din, ya ishe mu dan kwatancin da za mu yi kwatantawa. Minus 5 nan, minus 6, minus 7, minus 8. To in muka duba ta ɓangaren hagu da dama, ma'ana muna da nan right hand side, nan kuma left hand side, ma'ana ta gefen equal din wannan zero nan, ta can muna da nambobi masu plus, ma'ana positive numbers. Ta gefen nan kuma, ma'ana ta ɓangaren hagu kuma, muna da negative numbers. Shi yasa wannan layi din ake sa mishi nan ta ɓangaren nan a ce positive, ko kuma mu sa shi green. Ta ɓangaren nan mu ce positive, ta ɓangaren nan kuma, ma'ana ƙarshen shi ta nan kuma, sai mu ce negative. To yanzu a wannan number line din, idan ina so in yi addition da kuma subtraction, ga yadda zan yi. Misali ina so in gwada in ce 2 plus 2. Idan ban manta ba, mun sha cewa nan plus sign ne a gaban 2, so kaga ina da plus 2 kuma plus 2. To sai in ce zan yi irge ta ɓangaren plus sau biyu, ma'ana ina da na farko plus 2, sai in ce ai plus 2 yana daidai da in ce ok, 1, 2, na yi wannan. Sai kuma in zo na gaba, sai in ce a plus 2 har yanzu, daga wurin sai in ce 1, 2, kaga na kare a wurin 4. To don haka answer na shine is equal to 4. Kaga da ne wannan. Sai kuma misali na gaba, kai ne kake so ka yi a 3 plus mu ce 6, sorry, mu ce 2 plus 6. Bari mu ce 2 plus 6, tunda scale namu ya tsaya iya 8 ne. Sai mu ce 2 plus 6, mun sani is equal to 8, amma bari mu gwada mu gani a number line. Sai mu ce to mu fara mu irga biyu, ko kuma in ce mu irga biyu, tun da nan plus sign ne. Sai mu ce mun irga biyu, muna da 1, 2. Sai kuma mu irga shida, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaga za mu kare ne a gidan 8. To don haka kaga muna da 8 ne a matsayin ansa. Yanzu kamar yadda muka gano 2 plus 6 is equal to 8 ɗin nan, ko mun taɓa faɗa cewa da ka rubuta haka, inda addition ne, da ka fara da 2 da ka fara da 6 ɗin duka ɗaya ne. To yanzu bari mu gani inda aka fara da 6 ɗin plus 2, mun sani shi ma is equal to 8. To bari mu ga yadda zai kasance a wurin number line. Kawai za ka zo ka ce za ka yi tafiya, farko za ka fara da shida ne tukuna. Sai ka ce ok, kana da za ka irga shida farko, sai ka ce 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bayan ka irga 6, sai kuma ka irga na 2 ɗin nan. Na 2 ɗin nan ma ka ce 1, 2. Kaga ka ƙare a wurin 8 ɗin har yanzu. To don haka kaga muna da is equal to 8 ɗin har yanzu. So in ka ta wasa da irin waɗannan abubuwan, zaka zo ka ga kawai kana da samun ansan da tashi zaka samu. Shine amfanin number line, yana aikin kwatance garanti ya abun zai kasance a zahiri. Misali, a'a, baka san ina zaka sauka, baka san ya zaka yi aiki, misali calculator ko da wani abu, in dai addition ne kawai zaka sa. Kuma haka yake ko da a ce nambobin suna nan da yawa. Misali, kai ne aka ce ka nemo, ok, bari mu ce ka nemo 1 plus 3, sai a ce plus 2, sai a ce plus 1 har yanzu. Misali, waɗannan nambobin duka a baka su, in ka sa number line zaka zo ka samu ansa. Kawai zaka ce sai ka ja equal sign, sai ka jira me zaka sa, sai ka ce bari mu je number line. Suka ce mu fara da 1, ma'ana zaka irga ɗaya ne farko. Sai mu ce to ga 1. Sai aka ce ka irga uku, 1, 2, 3. Sai aka ce ka irga biyu, 1, 2. Sai aka ce ka irga ɗaya, 1. Kaga ka ƙare ne a wurin 7. To don haka an samu nan zai zama 7. To wannan tun da muna ta aiki ne da addition, yanzu kuma bari mu yi aiki da subtraction. Bari mu zo ta ɓangaren hagu. Mu tuna dai, idan aka ce plus ne, daga 0 zaka kama, sai kai ta inda plus yake, ma'ana sai kai ta gaba. So yanzu ta hannun dama kenan. Yanzu kuma bari mu duba ta hannun hagu, ma'ana inda yake da negative sign. Mu ce kai ne ka zo ka samu minus 2, aka ce maka minus 1. Mun sani is equal to minus 3, domin cin minus da minus sun haɗu, kawai minus ɗin ne zai yawa. Sai ka ce ai ga 0 a nan, sai mu ce minus 2, 1, 2. Ka gama haka, sai kuma ka zo ka ce minus 1. Kaga za ka zo kare a wurin 3. Kaga an san ka ya zama a matsayin 3, ya tabbata. Sai kuma misali na gaba, mu ce kai ne ka zo aka ce a ka warware a minus a 0. Bari mu sa 0 yanzu, sa ce plus 2, sorry, bari mu sa minus, za mu zo mu plus 5. Bari mu sa plus 5. Mun sani is equal to minus 5, sorry, minus 0 minus 5 zai kare a matsayin minus 5. Bari mu gani. To kai ne aka ce ka je minus 0, kawai sai ka tashi. In ka ce nan minus 0, nan in ka zo minus 1 ne. To ina ne minus 0? Dole dai inda ka taso din ne. So minus 0 babu shi, kawai sai dai ka tsaya inda kake, sai dai ka tsaya inda kake, ma'ana babu minus 0 a cikin maths. Kaga sai dai ka ce a nan za ka tsaya a wurin 0 din. To sai aka ce kai minus 0 yanzu, tunda ka tsaya wurin 0, sai kai minus 5, 1, 2, 3, 4, 5. Kaga kana da minus 5 ne a matsayin ansa. Shine kuma dai muka samu a wannan wuri. To tun da yanzu mun samu minus 5, kaga yanzu ya nuna mana kenan number line yana aikin nuna mana ya za mu yi. Misali, kai abun ya gagare ka, za ka yi amfani da number line ka gano ansa ko kuma ka gano yadda abubuwan za su kasance, musamman abin da ya shafi minus da kuma plus. Sai kuma misali na gaba. Misali na gaba shine abin da ya zai haɗa minus ɗin da kuma plus, ma'ana addition da subtraction. Addition da subtraction suna zuwa kamar inda aka zo aka ce ka yi adding kuma ka yi subtracting. Kamar misali, ka zo ka samu, mu ce 2, ko kuma samu babban number, 5 minus 2, mun sani zai zama is equal to 3. Amma 3 positive ne, ya zai ya zama 3? Bari mu gwada mu gani. Kawai za mu so mu ce ok, 5 aka ce, wannan 5 din mun san plus ne. To don haka za mu je ta ɓangaren dama sau biyar. Sai mu ce ta ɓangaren dama 1, 2, 3, 4, 5. Mun zo mu sauka 5. Sai kuma aka ce mai a gaba? Aka ce minus 2. To ma'ana yanzu mu daga inda muke din mu yi ta ɓangaren minus, amma ba wai ana nufin mu zo zero mu yi ta ɓangaren minus ba fa. A'a, daga inda muka tsaya din. Domin idan muka tuna abun da muka yi ta ɓangaren addition ma, muka ce idan aka ce plus 2 plus 2, da muka yi plus 2, 1, 2, mun gama, mun yi plus 2 ɗaya, ba mu ƙara koma baya mu ƙara cewa a'a, plus 2 har yanzu ba. A'a, daga inda muka tsaya din, a ma'ana wurin 2 din ne za mu ci gaba da yi, sai mu zo mu sauka a wurin 4. To yanzu ma haka ne zai faru. Kaga za mu ce kenan ok, yanzu mun zo mun tsaya ne a wurin 5. Tunda mun zo mun tsaya a wurin 5, sai mu yi baya, Ma'ana ta ɓangaren minus. Kawai za mu tinkari minus ne da tafiya, shi yasa ake cewa minus wani abu, ma'ana ka tinkari minus wurin yin tafiyan. To sai mu tinkari minus, sai mu ce minus 1 2, kaga mun kare a wurin 3. Ashe kaga ya tabbata 3 ne ansar mu. So don haka kaga don an baka minus da plus, kaga yadda za ka yi su kawai. To bari mu ƙara ba da misali har yanzu. Misali, kai ne ka zo ka samu irin yadda aka faɗa ɗin, ma'ana 5 ne minus 2, mun san is equal to 3. Amma yanzu bari mu canza, mu fara ne da minus 2. Misali, mu ce minus 2, sai mu ce plus 5. Mun sani duka is equal to 3 ne, ko kuma idan kana tantama, ga yadda zai zama is equal to 3 ɗin. Da mutum ɗazu mun ce 5 ne minus 2, so 5 minus 2 da kuma 2 da kuma minus 2 plus 5 ɗin duka abu ɗaya ne. To bari mu ga yadda zai tabbata. Sai ka zo ka fara daga wurin minus, ma'ana sai ka ce za ka je wurin minus, amma kawai za ka fara daga 0 ne, sai ka ce 1 2, kaga ka sauka, kaga ka gama da minus 2 naka. Sai kuma ka ce to daga wurin kuma bari mu yi ta wurin plus sign, ma'ana ta plus da nawa? Da 5. Sai mu ce nan ne muka tsaya, 1 2 3 4 5, kaga mun zo mun kare ne a wurin 3. To don haka muna da plus 3 a matsayin ansar mu. So don haka idan ka samu wannan minus, wannan addition, ba ka da abun da kake da buƙata, kawai ka nemi ina zero ka yake, sai ka yi wanda ka fara da shi duka, sai kuma ka zo ka karasa da ɗayan. Kai dai ka tuna har kullum, idan aka baka abu biyu haka, inda ka zo ka tsaya ɗin wurin ne zaka ci gaba da ɗayan, ba za ka ƙara komawa wurin zero ba. So ina fata ina ƙara mana misali ɗaya za mu fahimci abin yadda ya dace. Misali na gaba da za mu yi shine mai sauƙi. Mu ce minus 6 minus 6, sai mu ce plus, sai mu sa kamar 4. Minus 6 plus 4 mun sani yana daidai da 4 minus 6. To amma bari mu bi daki daki, bari mu fara da na saman nan. Wannan za mu ce minus 6, mana mu fara tafiya ta wurin minus 6, ko kuma mu fara yi ta ɓangaren minus, sai mun yi sau shida. Sai mu ce a 1 2 3 4 5 6, mun kai 6. To sannan kuma mu zo mu warware 4, tunda mun gama da 6 yanzu, sai mu ce to plus 4. Bari ni shi ta ƙasa domin cin kowa ya gani. Sai mu ce daga minus 6 ɗin muna da 1 2 3 4, mun zo mun ƙare a wurin minus 2. Kaga yadda abun yake. So kaga nan answer zai zama is equal to minus 2, shikenan. Nan ma mun sani is equal to minus 2, amma bari mu gani ta amfani da number line. Kawai za mu zo mu ce ok, mu fara da plus 4, ma'ana za mu je plus 4 ne, sai mu je daga 0 sai mu yi plus 4, sai mu ce 1 2 3 4. Idan ka samu 4, so daga wurin kuma sai ka yi minus guda shida, ma'ana minus 6 wannan, sai mu ce 1 2 3 4 5 6. Kaga har yanzu sai mun sauka ne a wurin minus 2. To don haka answer ya tabbata a matsayin minus 2. Ina fatan yanzu mun gane yadda za mu yi amfani da addition, ko kuma in ce subtraction, wurin mu ce mu yi amfani da number line gurin warware matsalan addition da kuma subtraction, ko da ya zo da negative ko da ya zo da positive. Yanzu abin da za mu duba a gaba shine multiplication ta amfani da wannan number line din. Kafin mu fahimci yadda ake multiplying or multiplication, ko kuma in ce division, dole muna buƙatar mu fahimci wani abu ɗaya. Idan aka ce minus, nan kuma plus, to ana nufin kamar kai ne za ka yi tsalle ɗaya, biyu, uku, huɗu, ko kuma ta baya ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sai mu dube mu ce to idan kai da kake tsaye, kai kana kallon mu ce kana kallon dama, sai mu ce idan ka tsalle ta dama kana tafiya ta gaba, ta inda kake tafiya ne, ma'ana ta inda ya dace kai tafiya ne kake tsalle. To idan ko kana tafiya ta wurin ta baya baya, ma'ana ta minus, kamar misali kana kallon gaba ne amma kana tsalle ta baya baya, ma'ana fuskar ka daina ta kallon ta plus din, a matsalin da kake yi kuma kana yin shi ta baya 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 baya. Ko kuma mu ce kana kallon ta wurin minus, ma'ana a fuskar ka yanzu na kallon ta gefen nan amma kana tsalle ta baya baya baya. Ko kuma a ce fuskar ka yana kallon ta minus din amma kana tsalle ta wurin minus minus din. Duka abu ne waɗanda Za mu duba a cikin wannan darasin. Yanzu bari mu fara da yanayin da kai ka zo ka fara kallo, ko kuma ka zo ka fara kana kallon ta wurin plus sign. Mu ce kai ne kake kallon ta plus sign, sai ka zo ka yi, sai in ba da misali, mu ce ka yi 2, mu ce 2 times 3. Mu duba duka plus plus ne. Wannan plus 2 yana nuna mana ta ina kake kallo. So idan muka ce plus ɗin nan, kaga kenan kana kallon ta ɓangaren da plus sign yake. To don haka za ka yi tsalle a bibbiyu, amma kana kallon ta inda plus sign ɗin yake. Wannan kuma sau nawa za ka yi tsalle bibbiyu ɗin? Bari mu gani. Aka ce plus 2, sai mu ce to kana kallon ta gefen can, asali fuskan ka ba wata baya za ka yi tsallen ba, a'a, kai ne kake kallon ta can. Sai mu ce to ka tsalle ɗaya, biyu, za ka zo ka mana za ka yi tsalle kala biyu, ko kuma tsalle kowane tsalle ɗaya za ka yi guda biyu. To mun fara, bari mu fara da tsallen farko. Tsallen farko ka zo ka sauka anan, kuma aka ce tsalle uku za ka yi. Na biyu ka tsallake wani biyun, ka sauka nan, ka ƙara tsallake na biyun, ka sauka nan, ka ga mun zo mun ƙare a wurin 6. To don haka sai mu fassara 2 times 3 a matsayin 6. Sai ko mu duba, sai mu ce a dama mun sani a shi wannan, mu ce 2 times 3 daidai yake da mu rubuta a ce 3 ne times 2. Mun sani duka abu ɗaya zai zama. To bari mu auna shi kuma a nan. Sai mu duba mu ce to namban farko a nan na nufin ta ina fuskan ka ya kalla, sannan kuma nawa nawa za ka tsallaka. Sannan wannan kuma zai nuna mana ta ina za ka yi tsallen, sannan sau nawa za ka yi tsallen. To idan plus ne a nan, mana idan muka zo wurin 3 nan, sai muka ce nan plus 3 ne. To in plus 3 ne, ana nufin za ka yi tsalle kana kallon ta ɓangaren plus, mana fuskan kana kallon ta ɓangaren plus, kuma kowane tsalle ɗaya da ka yi za ka tsallake abu guda uku ne. Mana in ka tashi daga 0 sai wurin 3, mana ka tsallake abu uku. Shi kuma wannan idan plus ne, yana nufin za ka yi tsalle ta ɓangaren a wurin plus shi ma, amma shi kuma tsallen ne yake nuna maka. Ma'ana bari in bambanta muku a nan. Misali yanzu wannan 3 ɗin na nuna ta inda fuskan ka ya kalla, kuma tsalle nawa nawa za ka tsallake. Za ka iya zuwa fuskan kana kallon ta wurin plus nan, amma kuma kana tsallen uku uku ɗin ta baya, idan wannan ya nuna mana ta baya za mu yi. Fatan mun fahimta. So numban farkon nan yana gaya mana tsalle a nawa nawa za mu yi, ma'ana tsallen mu ɗaya values nawa za mu tsallake. Sannan kuma na gaban nan kuma zai gaya mana ga sau nawa za mu yi wannan tsalle ɗin. Mana in wannan yana nuna mana muna tsallake values uku uku, wannan kuma ya ce za mu yi hakan sau biyu ne kawai. Sannan idan shi wannan ɗin plus ne, mana shi wannan ɗin idan shi plus ne, zai gaya mana tsallen za mu yi sau biyu ne kuma ta ɓangaren plus. Wannan kuma yana gaya mana kawai fuskanmu ne kawai ke kallon ta plus, amma ta ina za a yi tsallen bai gaya mana ba. Fuskan mu kan na kallon ta plus sign, amma sau nawa za mu yi, ta ina za mu yi tsallen bai faɗa ba. Wannan ne ke da magana akan ta ina za a yi tsallen. Wannan shine ke gaya mana a'a, haka haka za mu yi tsallen ko ta haka haka ne, sannan kuma sau nawa. Shi kuma wannan yana mana magana akan kowane tsalle ɗaya guda nawa muka tsallake, kuma bai nuna mana ta gaba ne ko ta baya ba. To in mun fahimci wannan, kaga sai mu zo nan sai mu ce to muna da plus 2 times plus 3 ko kuma plus 3 times plus 2. Sai mu ce ok, bari mu fara da a mana tsalle uku uku kenan, tsalle uku uku, kuma aka ce wannan ya ce mana ta ɓangaren plus za mu yi. To mun samu information ta inda fuskar mu zai kalla, sannan kuma tsallen nawa nawa za mu yi a nan. Sannan a nan kuma mun samu information a tsallen guda nawa za mu yi, sannan kuma ta wani ɓangare za mu yi. To sai mu zo mu ce tunda an ce duka plus plus ne, sai mu ce to fuskar mu na kallon ta ɓangaren plus, sai mu yi tsalle guda uku, ma'ana za mu tsallake nambobi uku, hakan kuma za mu yi sau biyu. Sai mu ce ɗaya, biyu. Kaga har yanzu sai mun ƙare a wurin 6 ɗin. So an samu nan is equal to 6. Wannan kenan, wannan duka ta ɓangaren plus. To za ka yi ta gwadawa da duk wasu abubuwan da kai da buƙata. To yanzu kuma bari mu gani inda aka samu ɗaya a matsayin minus.
Wannan duka mun samu plus plus ne. Za mu gwada ɗaya yanzu inda yake ta ɓangaren minus sign. Sai mu ce kamar a ce minus 2 times 4. To idan muka samu wannan, kafin mu iya warwarewa dole sai mun fahimci wani abu. Inda fuskan ka ya kalla shine wannan numban ke magana a kai. Kuma ana nufin ta inda idon ka ke kallon ne ake tafiyan shine wannan. Wannan kuma yana bayani ne akan mana tsayuwarka a number line ɗin, ina ne idon ka ke kallo. So inda idon ka ke kallo shine number na farko na zai nuna mana, sannan na gaban nan kuma zai gaya mana tsalle nawa za mu yi, sannan kuma shin ta inda idon mu ke kallon ne. So in plus ne, ya nuna eh, ta inda idon mu ke kallon ne muke tsallen. Shi kuma wannan yana ƙoƙarin gaya mana ta ina idon mu zai duba ko zai kalla. To bari mu gani. Kai ne kai ka zo ka tsaya a nan, za ka yi tsalle a bibbiyu, amma idonka na kallon minus. Shi kuma wannan yana tabbatar mana da cewa shin ta inda idon muke kallo ne muke tsallen? Kaga kenan eh, ma'ana idon mu ta inda idon muke kallon ne kake tsalle. Kaga kana tsalle ne ta wurin minus, amma sau nawa? Sau huɗu. Ma'ana za ka tsalle bibbiyu sau huɗu. Sai mu ce to idon mai kalli ta ɓangaren minus sign, sai mu ce eh, ya kalla. So wannan kuma ce eh, ta wurin za mu ci gaba da tsallen. Sai mu ce to za mu tsalle bibbiyu. Ga mun yi na farko, ko muka ce irin wannan sai mun yi huɗu. Kaga mun tashi a wurin biyu, ga mun yi na biyu muna huɗu, mun yi na biyu muna shida, na uku za mu zo mu kare ne a wurin 8. So kaga an samu gaba ɗaya, oh sorry, na huɗu mun kare ne a wurin 8. Kaga ƙarshe an samu is equal to minus 8. Shi yasa muke faɗa wai minus 8 times plus sai zai zama minus 8. So kada mu manta, namban da ya zo a farko namba ne da zai gaya mana ta ina fuskan mu zai kalla. Namban da zai zo na biyu shi kuma zai gaya mana shin ta inda fuskan muke kallon ne muke tsallen. Bari mu yi misali nan. To mun sani har yanzu 4 a mana plus 4 multiply by minus 2 is equal to minus 8 din har yanzu, amma bari mu tabbatar. To yanzu wannan na farko muka ce zai gaya mana ta ina idon muke kallo. To yanzu tunda yana plus ne, kaga idon muna kallon ta wurin plus sign, ma'ana idan muna kallon ta nan wurin. To tunda idan muna kallon ta wannan wurin kuma, me zai faru yanzu shine tsallen kuma ta ina za a yi shi? In muka duba, tsallen za mu yi shi ta wurin minus ne. To don haka kaga sai mu ce tabbas idan muna kallon plus a wannan wuri, amma tsallen kuma ba ta idon muke inda ke kallon ba ne za mu yi tsallen. Ma'ana idan muna kallon plus, amma mu za mu yi tsallen ta minus. Kuma wannan na ƙarshen nan da ya nuna minus ɗin nan, inda idon mu ma na kallon ta wurin minus ne, to ta wurin plus za a yi tsalle. Ma'ana kawai shi za a dubi ina fuskan ka yake, sai a ce a'a, in plus ne ya nuna ta gaban ta inda idon kake kallon za ka yi tsalle. In ko minus ne, kamar yadda muka gani a nan, ya nuna ta inda idon ka baya kallon ta wurin za ka yi tsalle, ma'ana ta baya baya, tsallen baya baya kenan. To yanzu an yi sa'a kan idon muna kallon plus sign, amma kuma yanzu tsallen ta baya baya za mu yi. Mu tuna wannan wurin muka ce idonmu ne ke kallon ta wurin minus din, sai muka ce mu ci gaba da ta inda idon mu ke kallo, ma'ana 4 ya gaya mana. Wannan kuma yanzu idon muna kallon ta wurin plus din, amma wannan ya ce a'a, ba ta inda idon mu ke kallo ba ne za mu ci gaba da tsalle. To in ka ɗauki wannan za ka samu sauƙin fahimtar wannan in ce waɗannan abubuwa ɗin. To yanzu daga nan sai mu ce to yanzu ga mu da za mu tsalle idan muna kallon ta wurin plus ne. So idan mu ya kalli nan, to a matsallen fa ta ina za mu yi? Ya ce ta wurin minus za mu yi tsallen. To idan muna kallon ta wurin plus ɗin, amma za mu yi tsallen ne huɗu huɗu. Kaga sai mu ce to ta ina za mu yi shi? Ta nan za mu yi. Sau nawa za mu yi? Sau biyu. Sai mu ce to za mu yi huɗu huɗu ta baya sau biyu. Kaga muna da na farko, muna da tsalle ɗaya a nan, tsalle na biyu a nan, mun tsallake huɗu huɗu kenan. Mun irga ɗaya, biyu, uku, huɗu. So kaga mun zo mun ƙare har yanzu a wurin 8 ɗin. So ƙarshe za mu gane ashe 4 times minus 2 is equal to 8 ne, kamar yadda muka gani, is equal to 8. Shikenan, in ka fahimci wannan ka gama da plus, minus, y, y. Yanzu kuma mun za mu duba shi ne da ka samu minus times minus. A minus times minus abu ne mai sauƙi. Suka ce su kuma tunda negatives ne guda biyu, ma'ana yanzu bari mu zo mu sa a ce mun zo mu samu minus 2 ne misali times minus 3. To idan muka ce minus 2 times minus 3, bari mu ɗauko minus sign, sai mu ce Minus 2 times minus 3, mun sani zai zama is equal to plus 6 ne. To amma ya samu fassara wannan? Mun tuna wannan na farko shi yake gaya mana ta inda fuskar mu zai kalla da kuma tsallen nawa nawa za mu yi. Wannan kuma zai gaya mana ta ina ne za mu yi tsallen, shin ta inda idon mu ke kallon ne ko akasin haka, sannan guda nawa za mu yi. Shine wannan zai ba mu bayani. To in muka duba, za mu ce a'a, tsallen za mu yi tsallen ta ɓangaren minus ne idon mu zai kalla, kuma za mu yi tsalle biyu. Sai mu zo wurin three nan, to tsalle bibiyun nan ta inda idon mu ke kallon ne? Sai ce mana a'a, ba ta inda idon mu ke kallon ba, kuma za mu yi tsallen guda uku ne. To sai mu duba mu ce ta ina ne idon mu ke kallo yanzu? In muka ce za mu kalli minus, kaga idon mu na kallon wannan wuri. To amma ta inda idon mu ke kallon ne za mu yi tsalle guda tsallen, ko kuma ce tsallen duka? Sai ya ce mana a'a, ba ta wurin da idon mu ke kallon ba, ma'ana ta inda idon mu bai nufa ba. Sai mu ce to kuma biyu za mu yi. Sai mu ce to muna nan idon mun kan gashi na kallon ta minus sign, amma tsallen kuma aka ce bibbiyu ne, amma wannan ya ce mana ta baya, ma'ana ba ta inda idon muke gani ba. Sai mu ce to tsalle biyu ɗaya, tsalle biyu na biyu, tsalle biyu na uku. Kaga dai mun zo mu ƙare a wurin 6, mun zama 6 ne a matsayin ansa. Shin ka fahimci wannan? Bari mu ƙara misali ɗaya. Wannan misali ɗin shi ma kawai za mu juya waɗannan rubutun ne, mu ce to yanzu minus 3 ne, minus 3 aka ce times minus 2, mun sani zai zama minus is equal to plus 6. To ta za a yi minus ɗin ne nuna kuma ta ɓangaren minus? Abin da ake nufi a farko a nan shine wannan numban farko da ake multiplying da shi zai na gaya mana ta ina fuskan mu zai kalla. Sai a yi wannan tsalle guda uku. Shi kuma wannan na biyu yana gaya mana to shin ta inda fuskan mu ya kallan ne za a yi tsallen, ba wata ba ruwan shi da minus ne ko plus ne shi. A'a, in ka kalli minus sai ce to ta wurin minus din ne. In minus ne a nan, ya nuna ba ta inda idon kan ke kallo ba, mana ta wurin plus za a yi. Idan ko plus ne a wurin, ta inda ka kallon ko kuma ta inda kake kallon ko kuma ta inda kake ganin, ta wurin za a yi tsallen. To yanzu wannan ga minus sign a wurin, ya nuna inda idonmu ya nufa duka ba ta wurin za mu tsallen ba. To kuma wannan ya zace mana, ma'ana three na farkon nan ya zace mana idonmu fa ta wurin minus zai kalla. To yanzu idonmu ya yi kallo ta wurin minus, kuma tsallenmu ya zo ya kama ba ta inda idonmu ke kallon ba. Kaga kenan sai mu ce ga idonmu na kallon minus sign, kuma za mu yi tsalle guda uku in ji 3 ko kuma in ji minus 3. Sai kuma aka ce ai ba ta inda idonmu za mu yi kallon ba ne, ba da ta inda idon mu ke kallon ba ne za mu yi tsalle har guda biyu. Kaga sai mu ce to za mu tsalle uku uku ne in ji na farkon nan, kuma wannan kuma ya ce a'a, amma ba ta gaba ba fa, ta baya. Sai mu ce to one, okay, sorry, one, two. Kaga mun wannan mun yi guda uku uku in ji wannan, sannan mun yi ta baya baya kuma sau biyu in ji wannan. Kaga ƙarshen an samu ya zama plus 6, ko kuma mu ce 6 kawai a taƙaice. So fatan mun fahimci wannan. Kuma idan kana buƙatan ka ƙara fahimta ko kuma idan kana ɗan samu wani matsala, ka ɗan maimaita darasin, insha Allah za ka fahimta yadda ya dace. Fatan mun gane kuma mun ƙaru da wannan darasi, kuma mun gane menene dalilin da aka sa minus times minus zai zama kaza, plus times plus zai zama kaza, ko wani abun da ya kama da haka. Domin ci wannan abun ya zauna a kanka da kyau, kana buƙatan ka zauna ka yi da kanka, ka ba da nambobi da yawa. Misali, kai number line ɗin da zai haɗa nambobi kamar irin a ce zai kai har zuwa ko 20 ta ɓangaren can, 20 ta ɓangaren nan, idan kana da babban abun rubutu. Ko kuma ma ka iya zuwa ka ce misali nan 2, ka sai ka rubuta misali nan ne 2, nan kuma 4, nan kuma 6, ma'ana kana tsallake biyu. Hakan ba laifi, zai baka scale mai yawa. To da hakan za ka koyi abun nan da kyau, ka yi wasa da shi sosai. Iya yadda ka yi wasa da shi, iya yadda zai zauna maka aka. So abu na ƙarshe kuma da nake son nuna mana, ba wani yawa ba ne shi wannan number line ɗin. Yanzu mun yi shi a kwance ne, ma'ana yana horizontal. Abun da yake kwance ana gaya mishi horizontal, horizontal, ma'ana a kwance. Wanda yake tsaye, wani number line ɗin zaka samu zaka zana shi a tsaye ne, babu matsala duka. Inda har number line ne, babu matsala. Kawai shin yana ɗauke da nambobin nan? Kaga nan muna da plus 1, plus 2, nan kuma muna da minus 1, minus 2. So wannan Vertical za mu ce, amma duka number line ne. To, wani lokaci za a zo a haɗa number line ɗin dukansu biyu a wuri ɗaya, sai a nuna wannan yayi sama, wannan yayi a kwance, mana wannan sama da ƙasa, wannan kuma a kwance. Kawai sai a samu su zero ɗaya, a ce 1 2 3 4, 1 2 3, 1 2, misali haka. Sai a yi haka, sai a sa nambobi. Kaga a nan sai mu ce nambobin da suke ta nan suna plus, mana plus 2, plus misali plus 4, plus 6. Kaga nan na tsallake namba biyu kamar yadda na faɗa baya. Nan kuma sai ka ce a shi ma mu ce 1 2 3. Ta ɓangare ta ɗayan ɓangaren kuma za su zama minus, mana nan minus 2, nan minus, sorry, zai zama minus 1, minus 2, minus 3 haka. Nan kuma sai zama minus 1, oh, minus 2 kai, minus 4, minus 6, minus 8 haka. So wannan kaga muna da layuka biyu daban-daban. A wannan shine masomin graph. So daga nan kaga muna da abu wanda ya zama horizontal line, kamar nan muna da horizontal, muna da nan vertical. To, shi wannan horizontal din ana kiran shi da x, ma'ana x axis. Ana kiran su da axis, sai a ce to wannan x axis. Misali sai in ce find misali 2 on x axis, ma'ana wannan 2 din nake ƙoƙarin maka bayani, ma'ana 2 da yake kan x axis. Sai yanzu in ce nan kuma sunan su y axis, sai in ce y axis. To, don haka ina ce find minus 2 on y axis, kaga wannan nake magana, ma'ana duka layin nan daga ƙasa har sama duka na y ne. Duk layin da ya haka, shi ma wannan har ƙarshe, ko da ya kai miliyoyi nawa ne ko kuma adadi mai yawa dai, duka yana ƙarƙashin y axis ɗin ne ko kuma x axis ne. To, wannan shine masomin graph. Idan ka ji ana magana a graph, shine sanin wannan abun da kyau zai sa ka fahimci menene graph. Kuma kada mu manta, wannan x ne, mana lambobin da suke nan ɓangaren x ne amma masu plus. Idan na duba ta ɗayan ɓangaren kuma nan, kaga muna da ɓangaren x ne waɗanda suke da negative. Haka kuma idan muka zo ta ɓangaren y, shi ma muna da ɓangare biyu. A ɓangaren farko shine nan muna da positive na y, ma'ana masu plus a y. Sannan idan muka zo ƙasa, su kuma a ta ɓangaren nan y ne amma masu negative. So in ka riƙe wannan, kusan ka ci rabin menene graph. Shi yasa a darasinmu na gaba za mu magana ne akan graph, yadda za mu iya ware mene nan, mene can, x, y da sauran wasu abubuwan da suka yi kama da haka, domin mu samu duk lokacin da muka zo graph a physics ko chemistry bare ba mu ciwon kai ba, kuma ya zama mun fahimci menene ake nufi da shi wannan graph din. So zuwa yanzu ina fatan mun fahimci yadda za ka yi amfani da number line. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, in har kana samun matsala gurin gane wannan, to ka samu nambobi daban-daban, ko kuma ce ka maimaita darasin nan, sannan ka samu nambobi daban-daban, kai adding, kai misali ka sa naka mai tsawo kamar yadda na faɗa, sai ka adding, kai subtracting, kai adding, kai subtracting. Wannan number line din zai tabbata a matsayin mai nuna maka number gaskiya, muddin ka zo ka bi ka'idodin yadda ya dace. Misali ka yi plus 2, sai ka zo kai minus 3, sai kai plus 5, duka dai a wuri ɗaya, duka ƙarshe dai za ka zo ka samu ansan ka daidai yadda yake, musamman in ka danna calculator. Fatan mun fahimta kuma mun gane wannan darasi din. Idan har ka fahimta kuma ka amfana daga wannan darasi din, za ka yi supporting My New Science School ta hanyar yin like, kai sharing, kuma kai commenting, wa uba kai subscribing inda ba kai ba. Hakan ba ƙaramin taimakawa zai ba gurin growing wannan channel na My New Science School. So mun gode. My New Science School har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a lesson na gaba, ma'ana graph.